Cikin ikon Allah, zuwan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da ɗan majan Gombe na farko, zuwansa gaskiya mun samu ci gaba sosai a asibitoci a Jeka da Fari. Mun samu asibiti na Doma na Shatafi da Gidanka.
Babbar nasara dai shine kusan mun rage wa, shine babban nasara fa, kusan mun rage wa wasu asibitoci da suke gefenmu lodi. Dama yana daga cikin babban aiki na primary health care.
Eh, muna amfanuwa da asibiti ta ko'ina. Wannan asibiti mai alfarma muna jin daɗin sa, tunda daga nesa ana kawo mana mutane a nan suna jin daɗi, mu ma muna jin daɗi.
Tun a ƙarshen shekarar 2022 ne Gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya ya ƙaddamar da asibitin, wadda shine irinsa na farko a gundumar Jeka da Fari da ke ƙaramar hukumar Gombe. Shekara ɗaya kenan da watanni 9 da ƙaddamar da shi, asibitin na ci gaba da yin tasiri wajen sauƙaƙa kula da lafiyar al'ummar Jeka da Fari da kewaye, abin da ya rage nauyin aiki ga asibitin ƙwararru na Specialist Hospital da gidan magani, kamar yadda jagoran asibitin Nasiru Musa Ɗanbayo ya shaidawa WTV.
To, babbar nasara dai shine kusan mun rage wa, shine babban nasara fa, kusan mun rage wa wasu asibitoci da suke gefenmu lodi. Dama yana daga cikin babban aiki na primary health care. Domin mun rage lodi wa musamman specialist, wanda daga can kai tsaye sukan ce a taho nan saboda a rage musu aiki. Mun rage wa gidan magani, that is town maternity, shi ma wani badal lodi a kansa sosai, shi ma an samu sauƙin layuka a can ɗin. Sannan bugu da ƙari, yadda da idan mace za ta haihu sai an je an nemo abin hawa, an je an nemo mota a maƙota, a cikin dare za ka ga an ce za a ɗauki mace za a kai ta asibiti wadda yana nesa da guri. To alhamdulillah, wannan yanzu babban nasara ce wadda mace da ta fito daga ƙofar gidanta ba ta da buƙatar ma abin hawa ɗin, domin asibiti ne wanda yake tsakiyar al'umma.
Bayan tattaunawa da shi, tashar ta zaga cikin asibitin inda ta yi nasarar tattaunawa da wasu marasa lafiya da masu jinyarsu game da yadda ake kula da su a asibitin na Doma Primary Health Care da ke unguwar Jeka da Fari.
Domin asibitin nan da muka zo mu, lokacin da muka zo ba komai a hannunmu, amma na aka ɗauko duk abin da ya kamata a yi mini, aka yi min amfani da shi. Sai lokacin da muka samu kuɗi muka kawo musu, muka ba su. Saɓanin wani asibitin da in ka je ka dole kamun a taɓa ka ma dole sai ka ajiye wani kuɗi, sai an ce maka kuɗin da zaka ajiye maka ma maka magani. Lallai wannan asibitin suna da mutunci, suna da mutunci sosai wallahi, baya kamar su a cikin ƙaramin asibitoci kan, baya kamar su a cikin garin Gombe nan kan gaskiya.
A gefe guda kuwa, dubban al'ummar gundumar Jeka da Farin sun ce tabbas samar da asibitin ya rage musu fargabar ciwon da ka iya tashi cikin dare ko ɗawainiyar kashe kuɗin mota don kai majinyatansu asibitocin nesa, inda suka ce a yanzu sai dai a kawo marasa lafiya yankinsu daga wasu wuraren.
Eh, gaskiya wannan asibiti na Doma, a baya muna da ƙarancin asibitoci a cikin garin Gombe, musamman ma especially Jeka da Fari, duba da yawan jama'a da muke da shi. To cikin ikon Allah, zuwan mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya da ɗan majan Gombe na farko, zuwansa gaskiya mun samu ci gaba sosai a asibitoci a Jeka da Fari. Mun samu asibiti na Doma na Shatafi da Gidanka a tsallaken mu nan na Doma na Jeka da Fari ta arewa da ta kudu. Wannan asibiti na Doma wadda ka zo yanzu har kake hira da ni, gaskiya yana mugun taimakon al'umman Jeka da Fari ta arewa sosai da sosai. Bayan al'ummar Jeka da Fari ta arewa, dan daga bypass, mutanen bypass, ko jiyan nan da daddare akwai abokanai da suna kawo matansu da iyayensu saboda kula da su da ake da kyau, suna samun kula sosai da sosai gaskiya wannan asibiti.
Muna amfanuwa da asibiti ta ko'ina. Wannan asibiti mai alfarma muna jin daɗin sa, tunda daga nesa ana kawo mana mutane a nan suna jin daɗi, mu ma muna jin daɗi. Duk kuma kowa ya zo Allah yakan ba shi samu sauƙinsa a wurin. Daga ciki mu kuma sauƙin da muka samu, jidalin da muke mota ma mu je wani gun, mu je mu kai mutanen mu a yi watsi da su ɗin nan, in mun kawo su alfarman su za a mana.
Za a mana aiki kuma yadda ya kamata. Duk anguwan nan ba wanda zai ce ya kawo nasa an yi watsi da shi.
Tunda wannan asibitin ka zo ka da marar lafiya mai ɗan zazzaɓi, ciwon kai, minti 10 an saurare ka, an baka magani, cikin ikon Allah an sallame ka. To kaga babu abun da zamu ce wa mai girma gwamnan jihar Gombe sai dai mu ƙara gode masa, muna gode masa. Mahukunta kuma da aka sa su suka zaɓa nan wajen aka yi wannan asibitin, su ma muna gode musu. Don baran manta lokacin da ake ƙoƙarin neman inda za a yi asibitin ba, akwai mutane wanda ba sai na faɗa sunansu ba, su sun sani, su suka yi ta iya ƙoƙari, wasu suka sadaukar da gidajensu saboda a biya a zo a yi wannan asibitin a kawo wannan yankin ci gaba.
Ko a watan Satumbar wannan shekarar ta 2024, sai da gwamnatin jihar Gombe ta ware sama da naira biliyan 3 domin sake inganta cibiyoyin lafiya a matakin farko guda 82 a ƙananan hukumomin jihar Gombe 11. Yunkurin da gwamnatin jihar ta ce babu makawa zai sake sadar da dubban mutane da cibiyoyin lafiya a faɗin jihar cikin sauƙi.